Gane wannan? Shi yasa ko ga abin da ya ta faruwa, wasu da suka yi ta magana a kaina, za ku lura ko kalma ɗaya ban gaya musu ba, kalma ɗaya ban mai da martani ba. Mafi yawan abin da jarida ke bugawa a kaina, wallahi ƙarya ce, ba da ni aka yi wannan magana ba. Shi yasa har yau irin su Rigasa TV, yaushe muka yi fira da ku na gaya maku cewa za a kore na Izala? Yaushe muka yi wannan magana da ku? Gimbiya FM, ba abin dariya ba ne fa. Yau an wayi gari mutane ba sa jin tsoron Allah, mutum na da ransa ana masa ƙarya. Wasu irin al'umma ne wannan? Wasu irin al'umma ne mu? A ce dole musuluncin nan sai mun raba shi gida-gida. Duk wannan abin da kake ji, wani abin wani zai gani ya tura mani, in ya gani ya tura man, sai ni ma in ce yanzu na gani, wai na ce za a kore na Izala. Wa na faɗa mawa? Har hoto, to da aka sa hoto na da 'yar gidan Sheikh Ja'far, Malama Zainab, ba ku ga hoto na ba da 'yar gidan Sheikh Ja'far, Malama Zainab? Wai na ce kafa ƙungiyar mata kaza, ba nan muka karatun da ku ba? Har gobe fahimta ta, ni ban yadda mata su kwashi jiki su tafi Sokoto, Zamfara, ina ne da sunan da'awa ba. Ko ba haka na faɗi ba? Kuma akan haka nake. Sama da shekara 20 ina jin wannan maganar, tun ba social media ina jin wannan jan kunnen a wurin malamina, shi Sheikh Ahmad Adam Algarkawi. Kuma wannan ita ce fahimtar mu, kuma akan haka muke. Mu a fahimtar mu ne, ba mu ce dole ba, kuma ni ban hana matarka ba, amma kuma baka isa ka sa matata ba ni kuma. A gane karatun, waɗanda nake wa karatu su nake gaya wa haka. Waɗanda nake wa karatu, to ina gaya ma kada ka bar matarka yau a ɗauke ta dan tana addini a ce an tafi da awa kaza, a tafi da awa. Mu ba mai da wannan ba. Mata su zauna, wa qarna fi buyutikunna, ku zauna ku dawwama cikin ɗakunan ku da gidajen ku. Inda awa za a yi, a yi ta wuzin inda ake mana, su ma can su yi ƙoƙarin su mana. Kai, duk karatun da za a koyar, babu malamin da zai zo koyar da shi. Idan abin ya gagara, ana buƙatar wata malama, sai a ba da a inda ake. Mu wannan shine fahimtar mu. Idan mun saba maka a wannan fahimta, ka yi haƙuri, kai ma ka saba mana irin taka. Amma misali, ni ne na kira sunan Malama Zainab? Ni na kira sunanta? Ina so in nuna muku illan 'yan jaridun nan da kuke gani na social media. Ni dai ban kira sunanta ba. Lokacin da nake wannan magana, ko zuwa mun a zuciya ba ta yi ba, amma sai ga hotona da nata, wani malamin Izala kaza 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 ya ce kafa ƙungiyoyin da'awa na mata, ya soke shi, ya yi kaza, ya yi kaza. Kai malam, ranar alkiyama da magana, filin alkiyama akwai magana. Wasu irin al'umma ne? Ashe wai yaran nan da suke maganganu a social media, suna saka miyagun kalamai, suna haɗa malamai faɗa, da wannan suke samun kuɗi. Gwargwadon yadda aka kalli naka, gwargwadon da za ka samu kuɗi. To ka gani, ban masan haka ba. Wasu lokuta lalura ta sa zan gaya muku wannan. Daga cikin waɗanda suka ce ko sun mun raddi, misali a faɗarsu, wai ni ne na saka a shafi na, na sa hotunansu da sunayensu, har ma abin an turo min, ga hotunansu a shafi na, kuma ga sunana, kuma ga hotona. Amma abin da su ba su yi tunani ba ko ba su yi aiki da Ƙur'ani ba shine in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyan. Ni shafin da ke hannuna guda biyu ne, za ga wayata guda biyu ne, ina da shi a can, ina da shi a nan. Da yawa idan ka turo min request na friend request, in na ga ina da kai a ɗaya, tunda duk abu ɗaya nake turawa, ba na karɓar ka, sai in yi rejecting. Saboda ko na sa ka, abin da ka gani a nan shi za ka gani a can. Na buɗe ɗayan ne domin waɗanda ba su da ni. Jama'a, kun bayanci wannan dalili kenan. Wannan shafin da aka buɗe ban san da shi ba, wanda aka sa hotunan su ɗin ban san da shi ba. Wala Allah wasu mutane ne 'yan Shi'a ko waɗanda ba ahlus sunna ba, don su haɗa husuma tsakaninmu misali, suke je su saka wannan hoton. Ban san an yi ba, amma abin da suka ɗauka an ma sa hoton su wai ana musu raddi. Kai, don Allah ka ji irin wannan. Wai yaushe ne al'ummar mu za mu natsu? Duk abin da ya taso mu tsaya mu yi shi cikin natsuwa ba tare da mun sa bankaura a ciki ba. Yanzu misali, shafi nawa aka buɗe da sunan Sheikh Balalau wanda bai san da shi ba? Shafi nawa aka buɗe da na sha ganin shafi da sunan Sheikh Algarkawi, kama rasa waye buɗe shafin, waye buɗe shi. Shafi nawa aka buɗe da sunan Sheikh Kabiru Gombe?
Shafi nawa aka buɗe da sunan shakwa na shakwa ne? Don kaga an ce shafin shakwa ne. Wallahi jama'a, 'yan Shi'a na buɗe shafuka da sunan malamanmu. Ni na san malam bai da waya. Ai a buɗe shafi da sunan malam, misali ko shafin da nake da shi da na sa sunan malam, ni na wani shafin sunan malam na sa, idan da malam sai ya yarda da ba za a yi shafin ba. An gane ai? Ni na buɗe shafin kuma ni nake gudanar da shi, sai ko wanda na sa. To amma na ga shafuffuka da yawa da sunan shi. Ran nan ina duba Facebook, na ga wani shafi da sunana da hotona. Sai na ɗauki hoton shafin, sai na tura wa yarana, na ce, "Ku kuka buɗe wannan shafin?" Suka ce suwa ba san da shi ba. Yanzu duk abin da aka faɗa a shafin nan ya lazumce ni saboda an ga sunana da hotona? Idan da haka shine ma'auni, mutum nawa za a zurma shi? Jama'a, kuna ganewa? Don haka abubuwan da muke yi da sunan addini ya saba wa addini. Saɓaninmu bai kai ko ina ba, za a buɗe saɓanin. Yanzu ka ɗauka yadda za a zo a yi raddi gare ni, misali, ni ma sai in zo in ta raddi, in ta raddi. Yanzu mun aje karantar da jama'a, mun koma mai raddi. Wannan mu ba manhajinmu ba ne. Na faɗi wannan ko ban faɗi ba? Na ce ba tsarinmu ba ne, mu ba a koya mana haka ba. An fahimta ai? Abin da aka koya mana shine a buɗe littafi a yi wa mutane karatu. A cikin karatun da za a yi, hatta ɗalibanka sai ka samu wanda bai yarda da kai ba kan abin da ka faɗa. Waɗanda kake wa karatun bai wafaƙa ka ba, amma bai hana kuma ku ci gaba da karatun tare. Jama'a, muna gane wannan? Wani yake tambaya na wai ya ga malam na yin kunuti, kunutu subhi. Ni da shi muka je gida, ya tambaye na ce, "Malam, wai malam ba Ahlus sunna ba ne?" Na ce, "Ahlus sunna ne." Yace, "Amma ya aka yake kunutu subhi, kunut nan da ake a sallah asuba? Kasa ai duk an bari mafi yawan wurare, malam yana yi." Sai na ce, "Ko malam yana kunutin shi?" Sai ce, "Ya haka?" Na ce, "To tun da kai ka zo ka gani kuma ka tambaya, bari in gaya maka. Mutanen da ke zuwa wajen malam mutane ne daban-daban kuma beginners. Za a koyar da mutum ne sai a yi mai, in ya kai wani mataki sai ya je ya ci gaba da kansa. Wannan abin da ka ga malam yana yi, karatun fiqihun nan da ake, yaro ya zo ba ko ana karantar da shi, an karantar da shi fiqihu da kunuti, sai kuma ka ce mai kunutun nan biɗa ne, shi kuma karatun shi bai kai inda zai gano biɗa ba ne. Ƙarshe sai ya kyamaci abin da yake yi. Akwai hikimomi, in baka san dalilin da ya sa wane ya kaza ba, ya kamata ka bincike shi. Tunda nan tarbiyya ake koyarwa ake, kuma waɗanda ake wa tarbiyyan nan yara ne matasa, beginners. Shi yasa wannan tsarin da kuke gani, sharrin da ke cikinsa yana da yawa. A wayi gari wani ya zo ya ware malam, ce malam khawarij ne. Ma'anar khawarij fa kafirai. Khawarij menene su? Ba kashe su ma lada ba ne? Khawarij menene khawarij? Wannan yan tawaye, khawarij yan tawaye. Khawarij da aka kashe zamanin Ali da Abi Talib, an kashe su a musulmai ko a kafirai? A kafirai aka kashe su. Idan ka ce na khawarij ne, kafirta shi kake yi. Jama'a, muna gane wannan? Kafirta shi kake yi. Shin wai kai wani tsarki gare ka da har za ka iya sanin wannan shine Ahlus sunna, wannan shi ba Ahlus sunna ba, kai ne Ahlus sunna?